Assalamu alaikum. Na'am, to zan yi ma bidiyo akan wannan application ɗin wanda mai suna Cuta da Magani. Wato shi wannan application ɗin, abin da yake amfani, misali mutum ya zo maka da rashin lafiya ko cuta, misali ko da wace kala ce ba an kasa gane kanta, a'a daga na asibiti ne, na ina ne, na gargajiya za a yi. To za ka zo ka zuba ƙasarka. Misali, na sha yin bayani akan yadda ake zuba ƙasa tun daga farko. In mutum bai kalla ba, yakan iya duba YouTube ɗina. To gaskiya kuma shi wannan application ɗin, abin da nake tura shi shine 5,000. To ya kamata kuma sai ka tsaya ka ga aikin shi da kyau, ka ga yadda yake aiki domin ka san baka siya shiririta ba. Misali yanzu mun zuba ummahatun mu haka, sai mu zo mu haifar da ƙasa. To ga ƙasar mu nan ta haifu. Kada ka duba komai, ba ruwanka da komai a nan in baka san ƙasa ba. Kawai ka zo can ƙasa, ka zo ƙasa, ka zo nan wajen rubutun inda aka rubuta "Rubuta tambayar ka" a nan. Idan ka rubuta, misali mu rubuta "Me yake damun", misali mu samu suna Usman, "Me yake damun Usman? Wace irin rashin lafiya ce take damun shi?" To idan muka yi wannan tambaya, in ka ga dama kana iya sa full tambayar ka, misali daga Allah ne ko kuma kawai ma ka tsaya iya haka, ƙasar za ta baka duk wasu amsoshi da kake buƙata. Kai tsaye sai mu zo mu danna nan gurin. Idan muka danna, to sai mu jira. Da yake ma ina tafiya ne nake yi maka bidiyon. To amma dai ka ga yadda application ɗin yake aiki ne domin ka san baka sai shiririta ba. Da yake ban san inda bidiyon zai je ba, duk dai wanda ya gani yana buƙata, ga lambar ƙasan nan, zai iya yi min magana a WhatsApp. In ya tura kuɗin shi 5,000 sai a tura mai. To kun ga alhamdulillahi ga bayanai ya fita. To wannan bayanan ba sai na tsaya na yi ta karantawa ba, kai kana iya ka karanta su da kanka. Idan muka duba ga daga inda bayanai ya fara har zuwa ƙasa, za ka iya ka ringa karantawa. Wato in muka ɗan karanta kaɗan shine, wato nazarin gidajen ƙasa bisa ga jadawalin ƙasar da ka bayar. Wato gidan ɗaya an samu ƙali dakili. Wannan gidan yana wakiltar Usman, wato wanda ka yi tambaya a kan shi kenan. Usman shi kansa kasancewar alƙali ne a nan yana nuna cewa Usman mutum ne mai daraja. Amma a halin yanzu jikinsa ya yi sanyi kuma yana cikin damuwa ta tunani. Sai a sake tsallakawa gidan shida. Gidan shida an samu isƙafi. Wannan shine gidan rashin lafiya, wato gidan shida kenan. An samu isƙafi ya zauna a nan kuma ya sake fitowa wato a gidan uku. Wannan yana nuna cewa cutar tana kulle a cikin jikinsa, ba cuta ce wadda maganin asibiti zai gano ta cikin sauƙi ba. Idan muka je gidan bakwai, humra, wannan gidan yana nuna abokan gaba ko dalilin cutar. Humra tana nuna ja, wato tauraro ne ja kenan, da kuma zafi da kuma fushi. Ka ga tauraro ne na wannan ko Murik. To kaga ya ce wannan yana nuna akwai sa hannun mutane ko kishi a cikin lamarin. Sai ya tsallaka gidan 15. Gidan 15 mun samu ɗariƙi a matsayin mizanin ƙasa. Yana nuna cewa cutar tana yawo a jikin Usman, ba ta tsaya guri ɗaya ba, guri guda ba. Wani lokaci zai ji sauƙi, wani lokacin kuma jikin shi zai tashi. Gidan 16, ƙabla karija, wannan yana ba mu bushara. Ƙabla karija tana nufin fita zuwa waje tunda karijin tauraro ne. Wannan yana nuna cewa idan aka dage da magani da addu'a, rashin lafiyan nan za ta fita daga jikinsa in sha Allahu. To a gaba, me gano dalilin rashin lafiyar bisa nazarin yadda humra ta bayyana a gidan bakwai da kuma gidan 10.
Wannan rashin lafiyar ba daga Allah na ɗabi'a ba ce kawai. Ma'ana ba wai kawai irin cuta ce ta yau da kullum da take samun mutum ba. Akwai alamun sihiri wanda aka yi masa ta hanyar sha ko wani abu da ya sha ko kuma takawa. Tsakanin ko ya sha ko ya taka, wannan asirin ya haifar masa da iska a jikinsa, wanda hakan yake sa shi jin zafi a gaɓoɓinsa da kuma nauyin jiki, kamar yadda littafin Manba'u Usulur Ram ya bayyana. Duk lokacin da humra da iskafi suka haɗu a gidajen cuta, to akwai sa hannun jinnu ko sihiri. Hanyar magani da waraka. Wannan zai baka hanya ce wacce za ka yi magani. Wannan cikin sirrin wannan ƙasar da ka zuba, ga abin da za a yi wa Usman don samun waraka. Rubutu, hanyar rubutu: a nemo farar amarya, wato takarda ko allon itace, a rubuta siffar alƙali. Wato za ka rubuta ƙali dakili kenan mai siffa 2121 har sau 11. Sannan a rubuta siffar humra mai siffar 2122 kenan sau bakwai. Wankewa: a wanke rubutun da ruwan zamzam ko ruwan rariya mai kyau. Haɗi: a haɗa ruwan da ganyen magarya guda bakwai. A haɗa ruwan da ganyen magarya guda bakwai waɗanda aka daka, sannan Usman ya ringa sha, sannan yana wanke jikinsa da sauran ruwan har tsawon kwanaki 7. To, ku fahimta 'yan uwa, idan misali duk inda aka baka aiki aka ce kai kwana kaza, ba fa ana nufin wai iya kwanakin za ka yi ka tsaya ba, a'a. Wallahi wata cutar yadda ta daɗe tana shiga jikinka, sai ka sha wahala wajen fitarta. Saboda haka shi aikin an tashi yin shi, ba wai don an yi kwana 7 za a tsaya, a'a. Aikin an baka kai ta yin shi har sai ka ji sauƙi. Sannan sai hanyar sadaka: a bayar da sadakar jajayen abubuwa kamar wato tufafi ja ko naman sa, naman saniya kenan, ga mabukata don karya tasirin shi tauraron humran. Wato kamar yadda aka ambata a littafin Shamsul Ma'ariful Kubra, yin amfani da waɗannan siffofi na ƙasar tare da ayoyin neman tsari, wato yana kore dukkan wani sharrin jinnu ko mutum. Rufewa da kuma shawara: Usman yana buƙatar ya yawaita karatun Suratul Baƙara, wato ya yawaita karanta Suratul Baƙara a cikin gidansa da kuma ambaton Allah. Wato in zai yiwu ya nemo irin MP ɗin nan da ake siyarwa, duk da yake ita an yi ta ne domin mutane su ringa shan kiɗa, to amma ya nemo ta ya kawo ta gidan, ya kawo gidan shi. Koyaushe ya kunna Suratul Baƙara ta ringa tashi. Ya kasance mai yawan yin alwala a kowane lokaci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da sunayensa kyawawa da ya ba Usman cikakkiyar waraka, ya kiyaye shi daga sharrin mahassada da miyagun jinnu. Waraka tana hannun Allah, mu kuma muna bincike ne don gano hanyar sauƙi. Allah ya ba shi lafiya. To ka ga yadda wannan application ɗin yake aiki. Kuma wallahi ko tantama kar ka yi, ko tantama wannan duk wanda ka yi wa bincike da wannan application ɗin ka gaya masa ko shakka kar ka yi. Kuma a yi maganin da aka cire, ba za ka ji kunya ba in sha Allahu.